Kashful manam, ma'ana idan kana son ka san wani lamari ko wani abu ya dame ka, ko kana so ka yi istihara ga duk wani abu da ya dame ka, kan ke neman Allah ya baka mafita, ko kana so ka san labarin wani abu, da duk dai abin da mutum yake so da ya shafi istihara ko kuma neman zaɓi a gurin Allah, to insha Allah in kai amfani da wannan sirri na karanta wannan sura kafa 21 kafin ka yi bacci, bi iznillahi za a sha mamaki, mujarrabin sahihu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhalu bihi al-uqad wa tanfarij bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnal kawatim wa yastasal gamam bi wajhikal karim wa alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya uwa, barkanmu da wannan lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau, kamar yadda a kullum, kafin dai komai, idan wannan fa'idodi da muke kawo muku suna ƙayatar da ku kuma abu ne mai amfani da zai taimake mu, kuma kuna so a ci gaba da mu kawo muku da irin wannan sirrika mujarrabai, to ku yi subscribe a wannan channel, sannan kuma a rinka danna like. Ta haka ne za mu ji ƙarfin nemo muku sirrika masu ƙarfi kuma wanda za su amfani mu duniyarmu da lahiranmu insha Allah. A yau mun sake zuwa muku da wani sirri na kashful manam, ma'ana istihara ko neman zaɓi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda mutum baya rabo da shiga cikin matsala, yau zaka ji ka kana cikin farin ciki, gobe wani abu ya shige ma dama, haka rayuwar take, wanda ko baka ciki wani naka na ciki. Allah ya raba mu da matsala, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda yake da damuwa ko akan kasuwancin shi, ko kuma yana neman zaɓi a gurin Allah akan wani lamari, ko yana neman aiki, yana neman dai zaɓi, ko yana neman Allah ya sanar da shi wani lamari da ya faku gare shi, da duk dai abin da mutum yake nema, yake so ya bar ma Allah zaɓi, to in dai aka yi amfani da wannan mujarrabin fa'ida, dan mujarrabi ne, an yi an yi kuma ana samun nasara bi iznillah. Da duk abin da ya dame ka, to wannan sura da za mu bayar a yau, wanda ake karanta ta kafa 21 kafin a yi bacci, yana da tasiri. Wani lokaci a ranar da ka fara yi ma za ka samu amsa, wani lokaci ana yi dai daga ranar farko zuwa kwana 7, insha Allahu kafin a gama za a samu biyan buƙata. To wannan sirri kuma yadda yake, sura ne ake karanta, sura guda ɗaya kuma ba ta da tsayi, kafa 21. Wannan sura ba wata sura ba ce, ita ce suratul humaza, wailul likulli humazatul lumaza. Ita ake karantawa kafa 21. Amma kafin ka karanta dama ko ma me da za a yi, mutum da zai samu ya zama yana cikin tsahara da kaya tsaftatattu, ya samu dadduman shi da zai yi wannan. Farko ya yi sallah raka'a biyu, raka'an farko Fatiha da alam nashra, raka'a na biyu Fatiha da iza ja'a. Bayan ya idar ya yi sallama, sai ya yi salatin Annabi mata wasa da abin da ya samu dai daga 7 zuwa abin da, amma 100 istighfari, 100 salatin Annabi, 100 halala, 100 miftahul amal kenan. Amma mutum yana da ma wani miftahul amal da ya saba yi kafin ya aiki, to zai iya yi. Sai ka karanta wannan sura kafa 21, ka kwanta a guri tsaftatacce, to insha Allah duk abin da ake nema za a samu. Idan an gama karanta suran, sai a karanta wannan addu'a: Bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma inni as'aluka bi jalalika wa azimi sultanika wa qudrati wa azimi sultanika wa qudratika wa bi haqqi hadhihi suratul mubaraka an tusakkira li malaikataha yakshifuna li bi amrika an, sai ka faɗi bukatunka, sai ka ci gaba da addu'an wata ja'alli farjan wa makhraja bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sannan inda hali, in kana da turarenka, kafin ka fara maka samu turarenka mai kamshi ka fesa saboda girmamawa ga mala'iku da suke riƙe da wannan sura. Duk abin da ake neman a san sanin shi, insha Allah za a sani. To amma wasu saboda yanayin Kuma wannan sirri mujarrabi ne gaskiya, an yi an yi, ba taɓa ganin ba haka ba. In kaga kayi wannan sirri baka samu biyan buƙata ba, to sai dai kai ka binciki kanka, maybe alaƙarka da Ubangijinka yayi ta yi rauni. To sai a koma istighfari da karanta abubuwan da dai duk dai nan neman dafa'i da wani wani lokaci bakin mutane ma kawai ya ishi mutum da wasu wannan. To duk wanda bai samu ya wannan ba, ana iya karanta Ayatul Kursiyu kafa 21 da Suratul Zalzala kafa 7 kafin a fara wannan aiki. Insha Allahu za a ga biyan buƙata, kuma za a gode ma Allah ga wannan fa'ida da muka bayar. Wa dumtum fi ra'atillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.